السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نور قلوبنا بشعائر أنوار محبة العلوية، وأكمل لنا ديننا بالهداية الحيدرية، وأتم علينا نعمته بالولاية المرتضوية، وجعلنا من المتمسكين بالعترة الفاطمية. اللهم صل على حبيبك وحقيقة نورك، نورك الأعظم، ونبيك الأكرم أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين، لا سيما بقية الله في السماوات وفي الأرضين، سيدنا ومولانا حجة ابن الحسن المهدي عجل الله تعالى فرجه الشريف، روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء، ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا كلمح البصر أو هو أقرب، واللعن الدائم على من جعل الله لعنته عليهم من الآن إلى قيام يوم الدين. ‘Yan uwa, salamun alaikum wa rahmatullah. Ci gaba da bayanin da ya gabata a zaman da ya gabata, inda muka tsaya dangane da bayani akan illa ɗin gaiba ɗin Imam Zaman, wanda muka ce kamar yadda muka alkawaranta cewa za mu ɗinka kawo ruwayoyi ne dangane da wannan bahasin insha Allah subhanahu wa ta'ala. A wannan zaman za mu ga imamai, ruwayoyin da aka nakalto daga ma'asumai alaihimussalam dangane da illa ɗin gaiba ɗin Imam Zaman sun kasu, za mu iya kasa su kashi uku. Za mu ga kowanne daga ciki yana magana illa ne daban-daban. Misali, wannan gungun na ruwayan yana magana ne akan illan gaiba ɗin Imam Zaman shine haufin Imam Zaman ga kisa. Ɗayan kuma ɓangaren na ruwayoyin suna magana ne akan kaucewa azzaluman zamaninsa, shine illan gaiban shi. Ɗayan kuma suna cewa imtihan ne ga 'yan Shi'a domin a mayyaze, a yi tamyizan asalin 'yan Shi'a da muna 'yan Shi'a, ma'ana a cire mukhlisai daga cikin wa'inda ba mukhlisai ba na 'yan Shi'a. Duk za mu zo za mu gani. To amma a dunkule duk wa'innan ruwayoyin, gungun ruwayoyin nan ƙwaya uku da muke magana a kai, idan muka yi musu kallo na dukka da wancan ka'idan na cewa al'ilmu indallah, za mu iya fahimta akan cewa asalin haƙiƙanin dalilin illan gaiba ɗin Imam Zaman yana a gurin Allah ne. Kaman yadda za mu zo za mu gani a cikin ruwayan da aka nakalto daga Imam Jafar Sadiq alaihi salam, wanda Abdullahi bin Fadl al-Hashimi ya nakalto, inda yake cewa sami'tu sadiqa Ali Muhammad salawatullah alaihi wa alihi ya ƙul, mun ji, na ji Imam Sadiq alaihi salam yana cewa inna li sahibi hadha al-amr ghaibatan la budda minha yartabu fiha kullu mubtilin. Yake cewa Imam Sadiq yake cewa ma'abocin wannan al'amarin yana da gaiba, zai kasance a cikin gaiba kenan, al'amarin ƙiyam ko. Sai ke cewa labudda minha, babu makawa gare ta, yartabu fiha kullu mubtilin, duk wanda ya kasance ya ɗauki hakan akan bata, albatil, akan batil, to zai fada cikin shakka. Faqultu lahu, inji Abdullahi bin Fadl yake cewa sai na ce da Imam, walima, menene dalilin haka? Ji'iltu fidaka, fansan rayuwa na gare ka. Ƙala, sai Imam yake ce mai la'amrin lam yu'zan lana fi kashfihi lakum, ya ce saboda wani al'amari wanda ba a ba mu umurnin Mu bayyana muku da shi ba, me muku kashafin shi ba kenan. Sai ke cewa qultu Abdullahi bin Fadl, fama wajhul hikmati fi gaibatihi? To menene dalilin hikima din, menene hikima din gaiba din ka baki da gaiban Imam Zaman? Menene hikiman gaiban Imam Zaman alaihi salam? Faqala, sai Imam yake cewa wajhul hikmati fi gaibatihi wajhul hikmati fi ghaibati man taqaddamahu min hujajillahi azza wajal. Hikiman gaiban Imam Zaman irin hikiman gaiban waɗanda suka gabace shi ne daga cikin hujjojin Allah. Ma'ana za mu gani hujjojin Allah wannan al'adansu ne, akwai waɗanda sun shiga gaiba da yawa kamar Nabi na Yusuf da sauran annabawa da sauran hujjojin Allah subhanahu wata'ala wanda tarihi ya zo ya gaya mana akan cewa sun shiga gaiba. Sai ke cewa inna wajhal hikmati fi zalika la yankashifu illa ba'da zuhurihi. Yake cewa hikima ɗin gaiba ɗin Imam Zaman ba zai zama a buɗe ba, ba zai inkishafi ba sai bayan zuhur ɗin Imam Zaman ajjalallahu ta'ala farajahu sharif. Kenan sai bayan zuhur ne za a gane menene hakikanin asalin dalilin da ya sa Imam ya shiga gaiba. An gani, wanda zai mana bayani a bayan a lokacin zuhur. Kama la yankashifu wajhul hikmati lama atahu Khidra alaihi salam min kharqis safinati wa qatl al-gulami wa iqamati al-jidari li Musa alaihi salam illa waqtu iftiraqihima. Yake cewa kaman yanda ba hikima ɗin mu'amalan Annabi Khidir da Annabi Musa ba ta zama a bayyana ba sai lokacin da za su rabu. Ma'ana duk wa'annan abubuwan da ya yi na lalata jirgin ruwa, na neman ta me ake cewa na ta, da kuma kashe yaron nan da ya yi, da kuma wannan katangan da ya tsaida, duka bai zama ya fito a fili ba sai lokacin da suka zama mai, sai lokacin rabuwansu. An gani? To kenan illa hikiman ta zo ne a ƙarshe. To haka hikiman gaiba ta Imam Zaman za ta zo ne a lokacin da Imam ɗin alaihi salam ya bayyana, in ji Imam Sadiq alaihi salam. Sai Imam ya ci gaba da cewa yabna Fadil, inna hadha al'amra amrun min amrillahi ta'ala. Lalle wannan al'amarin wani al'amari ne daga cikin wani al'amari ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana Allah ne kaɗai ya san hikima ɗin, sai kuma shi Imam alaihi salam. Wa sirru min sirrillah, kuma wannan al'amarin wani sirri ne daga cikin sirrorin Allah. Wa ghaibun min ghaibillahi azza wa jal, kuma wani gaibi ne, ma'ana na'am, gaibi ne daga cikin gaib ɗin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mata alimna annahu azza wa jalla hakimun, to a lokacin da muka sani akan cewa Allah subhanahu wa ta'ala mai hikima ne, wannan ka'idan cewa Allahu hakimun, me zai faru? Saddaqna bi anna af'alahu kullaha hikmatun. To za mu gaskata akan cewa dukkanin aikace-aikacen Allah, dukkan af'al ɗin Allah subhanahu wa ta'ala yana yin shi ne akan hikima. Saboda wannan ka'idan da muka ce ne Allahu hakimun. Wa in kana wajhuha ghayra munkashifun lana, ko da kuwa wannan abin hikiman na wannan af'al ɗin Allah ɗin bai fito a fili ba, za mu iya ganewa akan cewa Allah subhanahu wa ta'ala Hakim ne. Kenan shin wannan abin ya fito fili ko bai fito fili ba? Da wannan ka'idan na hikma na Allahu Hakim za mu fahimta akan cewa Allahu wannan gaiba ɗin na Maulana Sahibul asri wa zaman, akwai hikima a cikinta wanda ba a yadda a gaya mana ba, sai Imam ɗin da kanshi idan ya zo shine zai gaya mana. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi tayyibin tahirin.